Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin tun farkon farawarsa. Kuma alhamdulillah yau ma ga wata malam ya iso domin ci gaba da wannan bahasi mai albarka. Sai ku biyo mu domin mu ji ci gaban shirin insha Allah. Gata malam, barka da zuwa.
Hayyakum Allah, Sheikh, barka.
To gata malam, da yake wanda ko bahasi dangane da al'amarin Palestine, wanda bahasin mu ya kawo mu zuwa ga ƙungiyoyin gwagwarmaya waɗanda suke yankin, ba ma batun iya Palestine ba, wanda idan muka leƙa cikin ita kanta Palestine za mu ga cewa akwai ƙungiyoyin gwagwarmaya. Kazalika muka dubi makwabta irin su cikin Lebanon za mu ga akwai, muka duba cikin Iraki ma za mu ga akwai, cikin Yaman ma za mu ga akwai. Kusan kowace nukta za mu ga cewa a Gabas ta Tsakiya ƙasashen musulmi dai wanda yake 'yan gwagwarmaya, ba ƙasashen Laraba gaba ɗaya ba. To waɗanda suke a taraf ɗin suke wannan yankin, za ga cewa akwai ƙungiyoyin gwagwarmaya masu difa'i, masu ba da kariya ga musulunci, masu damuwa da al'amarin Palestine. To tun da bahasinmu yana da alaƙa da Palestine, to ba zai yi mu rumtsa ido daga waɗannan 'yan gwagwarmaya ba. To mun ɗauko bahasi dangane da su, idan zai yi a ƙara wani haske a kansu, la ba'as, ba laifi. Sannan bilkhusus kuma za mu so mu ji cewa ita kanta ƙungiyar Hamas wadda take gwagwarmaya a cikin Palestine, to ita bilkhusus ya irin afkar ɗinsu yake, ya irin fikirorinsu yake, ya irin ahdaf ɗinsu yake, hadafofinsu. Na'am, bismillah ga wata wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke rokansa da ya daɗin sira bisa shugaban talikai, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'ilin nan muke rokansa yau da kullun da ya salkake zukatanmu, ya sanya mu yau da kullum mu kasance masu biyayya, sannan masu ji da riko zuwa ga tafarkin nan na ahalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa'idda Alkur'ani yake umurtanmu da mu susu mu musu biyayya.
Na'am.
Filwaƙi al'amari na Falastinu ba abu ne da ya kamata a ce ya zama al'amari ne na Falastinawa ba, wa innama ahsantum, su kaɗai ba, wa innama abu ne da ya kamata a ce ya zama al'amari ne na duk wadda ya hamsa suna mutum, ba ma musulmi kawai ba.
Su kaɗai ba. Na'am.
A duk wanda ya amsa suna mutum, saboda wanda ya amsa suna mutum shine wadda ya yi aiki da wannan hawasul hamsa da Allah madaukacin sarki ya ɗangana masa sunna.
Na'am, wato irin Yawa, waɗanda ake fahimta da su.
Five sense organs. Ahsantum.
Misali yana ji, Yawa, Ji, gani.
babba ciki. Ahsantum, hankali. Na'am, ahsantum.
Na'am.
Shi yasa Allah madaukacin sarki da wa'annan ababen nan, kunce da wasu daga cikin wa'annan ababen, Allah madaukacin sarki yake nuna mana cewa lalle da shi mutum yake zama mutum.
Na'am.
Na farko tunani, na farko ido a gani da shi, ba gani ainul, ba gani gani mujarradan nan ba. Allah madaukacin sarki na cewa, ko Allah madaukacin sarki yana Magana zance dangane da wasu mutane wayanda Allah yana zargin su ne da cewa ya ba su hankali ba sa tunani da shi. Ko wa'annan nan da suke da hankali, allazina lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. In hayan haka yake, daga ƙarshe sai Allah ya ce me? Ula'ika kal an'ami bal hum adall. Mutane irin haka waɗanda muka ba su waɗannan ababa ukun, sai suka kasance ba su ai ababa ukun ba su yi amfani cikin su ba. In ji Allah ya ce waɗannan mutane tamkar menene? Tamkar dabbobi ne. Bal hum adall, bal dabbobi ma sun yi gwamma da waɗannan mutane ne. Waɗannan mutane sun ɓace, sun fi dabbobi wauta. Ashe kenan duk wanda ya hamsa suna mutum zai zama mai tunani ne, zai zama mai sinkayen nisa ne, zai zama mai mara gaskiya ne, mai goyon bayan gaskiya ne, zai zama mai kin azzalimi da zalimci ne.
mai goyon bayan gaskiya, Na'am.
Yasa lokacin da mutum kaga kamar lalle kai bibiyi tarihi tun farkonsa har karshensa, hususan dangane da al'amari na Falastinu, za ka fidda natijan cewa lalle Falastinawa azzalimai ne, Mazlumai ne, na mazlumai ne, a santum lalle Falastinawa mazlumai ne, lalle an zalunce su, wadda duk hankali na nunawa cewa duk wanda aka zalunci ai me a mara masa baya, a masa goyon baya, a taimace shi.
mazlumai.
Hususan in ka zama musulmi, wajibi ne kanka kai me ka mara ma Falastinu baya, kunce Falastinawa baya, kamar yadda su dan kansu 'yan Hamas ɗaya daga cikin abun da suka yi kira kan shi kenan. A taƙaice na
goyon bayan Falastinu ga su musulmi, ya zama sun goyi bayan Falastinu, 'yan Falastin, to ba wai dan kawai khususan dan kasanto su 'yan Falastin bane, saboda suna kan gaskiya ne. Saboda shi musulmi ɗan uwan musulmi ne. Da a ce misali Falastinawa, a ce misali a ce su suke zaluntar waɗansu, su ne Yahudawan misali, ba zai yi goyi bayan su ba. Yawwa, wato a goyi bayan su ne saboda su ne suke kan gaskiya. Yawwa.
Ahsantum. Wannan zance A samsam ma.
ba kabilanci ba.
Ma wannan zance zama da suka wuce mun tun mun nuna wannan, mun nanata, mun nuna mawkifin mu kan cewa na ba muna mara ma Falastinu baya bane, binintene wani ya ce kamar ko da ma ba su nan kan gaskiya, shin za ku mara musu baya?
haka
A'a, musulunci da kanshi ya nuna mawkifinsa, baya goyon bayan azzalimi. Tarihin Annabi ya yi nuna wannan. Annabi ya shigo cikin asam sama, Annabi ya zo cikin Madina. Ɗaya daga cikin abun da ma Annabi ya zo da shi kenan. Wannan ni 'yan kabila kaza ne da su nake alaka, duk wanda ko da mutum bai da gaskiya tun da ɗan kabilan mu ne, ni ina tare da shi. Wannan abu Annabi ya zo ya hana, ya yaƙi wannan abun da Annabi ya zo ya yaƙi wannan.
Ya haɗa kansu, ya mai da su a guda.
Ahsantum, musulmai
Na'am.
A taƙaice Hamas, kamar yadda zama da suka wuce mun nuna cewa ainihin asalin sunan shine Harakatul Muqawamatul Islami, wasu na kara kaidi fi Falastin a taƙaice. Wannan Harakatul Muqawamatul Islami ko Islamiyya su ake ce musu Hamas. Ahdaf su yana da yawa,
wato hadafofinsu.
Hadafofinsu yana da yawa, amma wadda za mu iya mu ambaci wadda a nawa tunani na yaran ina ganin zai yiwa zai amfanar shine, ko da ya ce dukkan suna da amfani, dukkan hadafinsu abu ne mai kyau ma kowane musulmi, amma a gurguje. Da farko Hamas ƙungiya ne na gwagwarmaya, kungiyan gwagwarmaya ne na kwato hakkin Falastinu, wadda an samo su ne daga Ikhwanul Muslimin, wadda zaman da ya wuce mu yi magana dangane da wannan, wadda An assasa ta ne, kun ce sun yi intishari, sun wanzu, an ji batunsu a duniya tun daga 26 August 1988.
Sun watsu.
Na tama wannan shine.
Wato shekara ta 1988.
Asanto.
Na'am.
Ta yi me? Ta yi intishari, ta wanzu duniya, ta wasu duniya, aka ji batunta.
Wato ta watsu aka ji labarinta.
Asanto. Ta yi ababa da dama wadda ma yanayin da ake ciki yanzu ɗaya daga cikin al'amur, daga cikin menene tahtitatin ta ne ita Hamas.
Wato ta yi ayyuka da dama.
Eh. Amma Hamas suna cewa kamar Falastinu kasa ce da ta zama wakf ma kowane ma musulmi ko ma musulunci, afwan. Falastinu wakf ce ma musulunci.
Na'am.
Muka ce wakf shine, ko ce wakf ya kasu kashe biyu, ko ya zama wakf am ko ya zama wakf khas.
Na'am.
Amma a taƙaice muka ce wakf shine abun da mutum yakan bayar a yi amfani da shi domin Allah, wadda shi bai da hakkin ya kuma zo ya yi me, ya ce ya karɓi wannan abun nan hannun wa'anda ya bayar domin sunna.
Na'am.
Mutum zai iya sai fili ya bayar musulmai, ya ce a gina masallaci ko a mai da shi makabarta ko a mai da shi hospital ko makaranta da sauransu, wadda yana iya sanya sunan wani, misali domin ubana, domin kazana, domin kazana, duka mutum na yi, amma saboda Allah ne asali, kamar ladan ya je zuwa ga wani.
Ko makaranta. Shikenan.
Ahsantum. Mutum na iya sai carbi ya aje cikin masallaci, ana amfani da shi, ya zama wakf ne na wannan masallaci. Mutum na iya sai da duma da sauransu ya aje cikin masallaci, ya zama kamar wannan menene. Kai mutum na iya sai mota ya bayar unguwanmu, tunda unguwanmu ga yaran suna zuwa nisa suna karatu, mutum na iya sai mota ya aje cikin unguwa, ya zama wakf ne na a ɗauki yara a kai ina, a kai wajen koyon ilimi. Wannan wani abu ne mai kyau wanda al'ummanmu yana da kyau a ce mun yi me, mun yi kwaikwayo sosai, mun yi iltizami da shi.
Na'am, a je makaranta. Iltizami da shi mun koya. Ya karanta gaskiya a cikin al'ummar mu, amma za ga a gurare da dama ƙasashen musulmi za ga cewa lallai suna yawa, amma wajen mu an fi rauni, amma ƙasashen musulmi za ga da yawa akwai shi.
Eh, sosai. Ba a san ba san shi ba, ana rauni ciki, ana da rauni. Eh, sosai,
Eh, wanda suka san muhimmancin haka.
sosai. Shi yasa masu ji, masu iko, mu yi ƙoƙari, ba shi da iko da yawa ba, a ɗan kaɗan.
Haka.
Ai menene, da kaɗan kaɗan ake kai.
Eh, da rarrafe akan tashi.
Eh, sosai mana. Yawa. To shi yasa ah, sosai.
Kar mutum ya raina abin da yake da shi. Yawa, ɗan abin da kake da shi zaka iya yi.
Ahsantu.
Yawa, ba dole sai mutum ya zama hamshakin Alhaji sannan zai iya yin waɗansu abubuwan ba.
Ahsantu. Ahsantu.
Mutum a mastawarsa ya yi. Wanda ya yi kaɗan a mastawarsa lokacin da yake da kaɗan, in ya samu mai yawan yana nufin cewa zai iya yin mai yawan.
Ahsantum.
Amma wanda bai yi kaɗan ɗin ba to ƙila ko ya samu mai yawan sai a hankali.
Ahsantum. Eh, sosai, sosai.
Allah ya taimaka.
Shi yasa ainihin ƙasar Falastinun nan wakf ce ma musulunci.
Na'am.
Bisa la'akari kan wakfin nan, wa ya aje shi ya zama wakfin, wa ya mai da shi wakfin, ya aka ya zama wakfin, wani matsala daban ne. Amma yadda 'yan Hamas suke kallon Falastinu, haka suke kallon shi.
Na'am.
Yani su haka suke kallon Falastinu. Ashe ce nan yaki da suke yi ta musulmi ce.
Ta musulmi ce da ake cewa Falastin ta musulmi ce, wato daga irin wannan hanyar suke mata, irin wannan kallon suke mata cewa mallakin musulmi ce, musulmi ne suke da ikon su yi tasarrufi da ita, su iko da ita.
Eh, sosai. Musulmi ne, ahsantu.
Na'am.
Shi sa kasancuwan ta na musulmi ko na musulunci ya zama dole ne ko ya kamata ne, abu ne da ya kamata a ce
Haka.
yaki kan a kwaco ta hannun wa, hannun wa'anda suka ƙwace ta hannun musulmai, wajibi ne kan kowane musulmi.
Yahudawa.
Su suna cewa kamar wannan abun nan kamar wajibu aini ne,
Na'am, ya hau kan kowa.
ya hau kan kowa. Muna da wajibul aini, sannan muna da wajibul kifa'i.
Kifaye.
Wadda wajibul kifa'i a gurguje wajibi ne wadda kan kowa wajibi ne asalin shi, amma da zaran an samu wasu sun aikata, sai ya faɗi kan me?
Shikenan. Saura.
San saura.
Sun ɗauke wa saura.
Yawwa, kamar misali wankan gawa.
Na'am.
Wajibi ne kan kowa gabanin a masa wankan, amma da an samu wasu sun yi masa wankan, shi zama me?
Kifa'i.
Shi zama ya menene?
Ya faɗi akan sauran.
Ya faɗi kan sauran, kamar sallan gawa da sauransu.
Da zai zama to duk ba a yi ba, sai zama kowa yana da laifi.
Shi zama laifi na kan kowa a santo. Haka kuma muna da wajibul aini. Wajibul aini shine wajibi ne kan kowa, ko da ma a ce mutanen duk duniya kowa ya gamu ya aikata banda kai, to ba zai faɗi kanka ba, kai ma dole ne kai me?
Aikata.
Ka aikata. Kamar sallan azafar ko sallan la'asar ko sallan maghrib ko sallan lisha ko sallan safiya, wajibi ne kan kowa. Bai yiwa mutum ya ce domin su wani sun yi shi sa ba wajibi ne kanmu ba.
Shi.
Na maulana, wajibi ne kan wa? Kan kowa.
Kowa.
Kamar girmama babba, wadda filwaka yau haka a cikin society mu abun da me yake da suna cikin zangonnin mu, abun da an kai rashin shi kenan, girmamawa ya zama kamar wani abu da aka mai da shi hashiya, ba a ma tunanin shi.
Ya yi rauni wato.
Yau ahsantum, ya yi rauni, bal ma wasu wuraren ma ba shi nan san ma. Yau ma mutum ka durkusa ka gaida babba yau ya zama wani abun mai, ya zama kamar abun kolo, kamar ba wayewa ba ne. Amma abun da kuma ba haka ba ne. Haka kuma kamar kyautata wa iyaye wajibi ne karon kanshi, wajibi ne kan wa? Kan kowa. Bai yiwa don yayana yana yi wa wasu, ya sunan shi, yana kyautata ma ubanmu, shi sa ni ba zan yi ba.
Ni sai in ce ba
A'a, mu dukkan mu wajibi ne me?
muyi.
Wajibi ne kanmu da dai sauransu. Shi sa a taƙaice Hamas suna kallon ƙasar Falastinu, yaki don a kwato ƙasar Falastinu menene ne?
Na'am.
Wajibu aini ne
Na'am. Ya hau kan kowa.
sosai, wajibi ne kan kowane mutum. Amma mutum kaka yi tunani kamar in aka ce wajibin ana nufin shi kai ma ka je ka ɗauki makami ka yi me, ka yi yaki. Na kowa da irin nasa yaƙin da zai iya yi, kowa da irin gwagwarmayan da zai iya yi domin menene al'amari nawa na Falastinu.
Kowa da irin nasa fafutukar. Na Falasɗin.
Zama da ya wuce mun ce kankanin abun da mutum zaka iya kai ma addu'a. Addu'a Maulana, ba shi ma ka shiga cikin masallaci ba, ko cikin ba haya kake, za ka iya kai me, kai magana da Ubangijinka, ka ce Allah ana zaluntan su wani, Allah ka cece su, ka taimake su. Allah ai shi menene, innahu alimun bi zati sudur, ba bi ma fi sudur ba, ba abun da ke cikin zuciyan ba, a ainihin hakikanin zuciyan, ta yadda kai da kanka ma baka iya, baka ma san shi ba.
Zata sudur.
Allah ya fi ka sani wa ka sani abun da ke cikin zuciyanka.
Ƙila mutum ya zamanto lokacin da yake addu'a yana jin cewa da a ce a can yake, to da ya yi fiye da haka nan.
Na
Da a ce shi kansa a Falasɗin yake, to da ya yi, ya ba da gudummawa fiye da addu'a.
eh sosai.
Da a ce yana da imkaniya da ya ba da gudumawa da yawa maimakon wannan kuɗin da ya bayar misali. Wato ya ji cewa har birnin zuciyarsa cewa da gaske shi ɓangaren taimakawa waɗannan al'amarin Falasɗin ne.
Na wannan kuma yana da alaka da imanin mutum ne, kowa da imanin shi, kowa da wani na nan imanin shi ala mustawa addu'an dini kawai na tausayi ne, ba wai na in ya kasance wajen zai iya yi wani abu ba. Ko cikin Gazzan ko cikin Falastinin akwai waɗanda suna da rauni su da kansu. Shi yasa a taƙaice wannan fi mahallihi ala mustawa du'a'i.
Na'am, masha Allah.
To shi yasa yanda Hamas suke kallon al'amarin Falastinu kenan. Ba shi ka zama dan Falastinu ne ya kamata ka yi mai ba, ka yi yaki domin wa ba, ko ka yi yaki domin al'amarin Falastinu ba.
Na'am.
A'a, kasancewanka ma mutum, kasancewanka mutum mai tunani, za ka gane kamar me lalle dole ne mutum ya taimaci duk wanda yake nan cikin me, cikin matsaloli, kana cikin problems.
Ga wata wannan ƙila wannan ne ya jawo muka ga waɗansu waɗanda su ba ma musulmi ba, ba kuma daga ƙasashen musulmi suka fito ba, suka fito suna nuna goyon baya ga Falasɗin, musamman a irin wannan lokutan da ake ci gaba da zaluntar su. Kullum za ga muzaharori ana ta shelanta duniya cewa ba ma tare da abin da Yahudawa Sahayoniya suke yi, Yawwa, muna tare da Falastinawa duka. Malam, dubi irin su Afirka ta Kudu, dubi irin su ita kanta Amurka da har Ingila da sauran duk ƙasashe birjik, malam. Eh, ha gani.
Da yawan su zaka ga na'am, gaskiya ne, sun fito.
Duk ababen Insaniya ne kila.
Ahsantum, saboda wannan jiha mutum ne.
Na'am.
Mutum musulunci ai baya barin me yake da suna mutunci. So da yawa muna da mutunci, muna da musulunci. Ban sai ko istilahat na yi istifada da shi ga yayi. Muna da mutunci, muna da musulunci. Da yawa ya fi dubu. Musulunci yana ta'yidin mutunci ne.
Walaqad karramna bani Adam.
Saboda Allah ya girmama mutum a santo. Shi sa ni ba ina nufin mutunci bi unwan Allah ya girmama shin ba. Shi sa da na tambaya Hausa nan na yayi ko bai yi ba. Ina nufin mutunci bi mana ababan da mutum yake aikatawa, ababan da yake tunanin shi. Zaka ga, bari in kawo misali. Mutunci yana nunawa kamar me kyautata ma iyaye abu ne mai kyau, ko dole ne. Mutunci yana nunawa kamar me girmama babba abu ne mai kyau. Mutunci yana nunawa kamar me zalimtan mutum abu ne da bai da kyau. Mutunci yana nunawa kamar me yake da suna shan giya yana kaskantar da mutum, shi yasa bai da kyau. Mutum bai kamata yi abun da zai kaskantar da kanshi ba.
Kansa ba.
Shi yasa wannan shi nake nufi da mutunci. Ban sani ba ko dai haka ne.
Na'am.
Yawwa. To shi yasa ababen da na kirganga duka, mutunci ya nuna. Shin musulunci ya halafa?
Sam.
Musulunci bai halafa ba.
Musulunci bai saba musu ba.
Ahsantu.
Shi ma ya yi ta'ayyidi, ya ƙarfafa.
ya yi ta'ayidin wannan abun nan. Na'am, wannan ba wai ba me yake da suna zai yi wa ya zama jami'i ne ba mani'i ba ne. Kamar abu na faɗi, ba dole ne a ce kamar duk wani abun da mutum ya mutunci ya tabbatar da shi musulunci kuma ya yi mai ba ya tabbatar da shi ba, na ba mani'i ba ne. Zai yi wa samu abun da mutunci ya tabbatar musulunci ya khalafa. Shi sa da na ce da yawa ya fi dubu, kamar ababen sun yi yawa. Akwai da dama cikin me ababen da mutunci ya tabbatar da shi musulunci kuma da ya zo shi ya yi me shi ya yi ta'ayidin shi. Maulana, Hilful Fudul gabanin musulunci aka yi shi ko da musulunci ya zo ya yi me ya yi ta'ayidin shi. Ababa da dama, ababa da dama, yani 'yan Makka da suka zauna, kabilu na Makka da suka zauna suka tattauna kan su ɗauke ma kansu wasu ayyuka na wajen bako in ya shigo mu ciyar da shi, in an zalunci mutum mu taimace shi da sauransu. Haka abu ne da gabanin musulunci, gabanin ma a haifi mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zamanin kakannin shi ma ne, ba kakan shi ba. Amma da musulunci ya zo ya yi ta'ayyidi ko bai ta'ayyidi ba? Har ma Annabi ya yabi wannan aikin da suka kasance suna aikata wannan. To shi yasa musulunci yana ta'ayyidin me yake da suna, yakan yi ta'ayyidin mutunci. Shi yasa za ka ga mutum in ya ga ana zalim, in ya ga mutum abu yana wahala, ko dabba ne, mutane nawa ke ganin dabbobi, kaga kifi ruwa ya fidda shi, mutum ya zo bai ɗauka ya ci, shi doke shi ya yi mai ya mai da shi cikin me cikin rafi. Ko mutane nawa ne suke tafiya su ga wata dabba tana cikin wahala, kaga sun fidda ita, dabba ma da kanshi. Ai mafi aula shine wa? Shine mutum. Mutum nawa ne ke tafiya kaga titi wani wuri ya dan ya fuɗe, ya me yake da suna kasa ya sage shi, kaga sun nemi me, sun nemi wani abu sun rufe.
Haka.
Haka me yake da suna mutunci na ta'ayidin shi, haka kuma musulunci yana yi me, yana ta'ayidin wa'annan ababa. Shi yasa mutunci na nuna ma mutum kamar me ya mara ma duk wani mutumin da duk wani mazlumi baya, duk wani mutumin da ake zalunta baya. Shi yasa yau in muna so mu kawo misdakul atam na waɗanda ake zalunta yau ga iskan ga da yake furuwan ga Maulana, akwai su, amma wadda ya fito fili kowa na gani su ne wa?
Palestine.
Su ne Falastinawa.
Ahsantum, ga wata mana. Allah ya saka alkhairi.
Hayyakum.
Insha Allah bari mu je dan ƙaramin hutu insha Allah. Na'am. To insha Allah yawan masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu dora insha Allah. Masha Allah, yawan masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, barkanmu da dawo daga ɗan ƙaramin hutu da muka je.
Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ƙara haɗa ku da gafata malam domin mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah. Ku kasance tare da mu. Gata malam, barka da dawowa.
Hayyakum.
To masha Allah, na gata malam.
Na to shi sa musulunci yana marawa so ɗewa, yana marawa me ma mutunci baya, yana ta'yidin mutunci so dewa, ba kowane lokaci ba. A taƙaice, a gurguje, shi sa za mu ga kamar duniya yau mutane da dama za ka ga sun fito, ba wai musulmai ba ne, ba ma Larabawa ba ne, tana ce kabilanci suke yi, ba musulmai ba ne, tana ce musulunci ne suke marawa baya, shi sa suke marawa ma Falastinu baya ba. Na walana mutunci ne. Musulmai nawa za ka same su ma ba su mara ma Falastinu baya? Kaga ba su amsa suna mai ba na mutuncin nan ba. Shi sa mutunci nan ga shine wanda yake yi me yake idaran al'amarin. Shi sa ake kira mutane na duk duniya baki ɗaya mu amsa sunan mu mutane, mu yi tunani cikin al'amarin. In ba ka sani ba, ka je ka karanta tarihi dangane da wannan kasan nan, za ka samu jawabin kasan nan da na wane ne ya zo ya zama nawa, ya zo ya zama nawa. A taƙaice, a gurguje, Hamas ɗaya daga cikin ahdafinsu, ko in ce afkarinsu, shine su ba su yadda sulhu tsakanin su da Isra'il ba. Na gani wannan shine ainihin babban maukifi kenan suka ɗauki. Ba ƙaramin maukifi ba ne, ba ƙaramin maukifi ba ne. Shine me? Ba su yadda a yi sulhu tsakanin wa ba, tsakanin Falastinu da wa? Da Isra'il ba. Ba su yadda ba. Su suna ganin kamar menene, Falastinu kamata ne ta saura Falastinu, Isra'ilu kuma kamata ne ta je ta nemi wani wuri daban can ta yi rayuwanta.
can
Sannan kuma mawkifinsu na da ke bi shine ba su yadda wani mutum ko wani gari, suna ganin kamar ba wani mutum baya da haƙƙi, wata ƙasa ma ba ta da haƙƙi ta yi me? Ta raba kaɗan daga cikin ƙasar Falastin, yani ta ɗauki kaɗan daga cikin ƙasar Falastin ta ba wani, ko ta ɗauki rabin shi, ko ta ɗauki dukkan ƙasan ta ba wani. Na ba mai wannan haƙƙi.
Ahsantum, ahsantum. Nasu ne.
Nasu ne, na musulmi ne, Na musulunci ne.
musulmi ne.
Yasa ba su yarda da wannan ba, ba wanda ya isa yi wannan.
Ahsantum.
Sannan kuma suna ganin kamar hanyar da za a bi a halla wannan matsala, a warware wannan matsala, wannan shani na yaƙi, shanin Isra'ila, shanin Falastinu, shanin kaza, duka yadda za a yi a warware wannan al'amarin shine Yahudawa da Nasarawa, 'yan Masihiyya, kamata ne su kasance ƙarƙashin wa?
a warware,
Ƙarƙashin musulmai. A yi sulhu, a yi zaman lafiya.
Ba akasin haka ba.
Ba akasin haka ba. Yani su da Masihawa, yani da musulman da Masihawan da Yahudawan, a yi sulhu, a yi me? A yi zaman lafiya. Wannan mawkifin Hamas ne. Amma koma bayan wannan ba su yadda ba. Zai yiwa akwai nukta nan ga shine me? Mun ce sun ce farko kamar su ba su yadda su yi sulhu da Isra'ila ba. Sannan nan muka ce sun ce kamar me? Sun yadda a yi sulhu tsakanin su da Masihawa da Yahudawa, a yi zaman lafiya cikin ƙasar. Za mu ga kamar mai sun yi istimali da kalmomi biyu ne. Zai yiwa wani ya gan shi kamar mutaradifan ne, kamar ɗaya ne, a halin daban-daban ne. Mu ma tun farkon zama, na ganin cikin zama da suka wuce, mun yi magana kai cewa akwai bambanci tsakanin Yahudu da kuma wa? Da kuma Isra'il. Kamar yadda akwai bambanci tsakanin Sahiyoniya ko Zionist da kuma me? Da kuma me ke da suna?
Yahudawa.
Yahudawa. Mun yi wannan magana. Shi yasa ina ganin su ma sun yi wannan la'akari. Akwai bambanci tsakanin Isra'ilu da Yahudu. Shi yasa Yahudawan kuna so mu da kowa mu da matsala. Shi yasa ko yau ma zaka ga Yahudawa nawa ke fitowa da suka amsa suna mutane suna marawa wa?
Suna goyon bayan Palestine.
Suna goyo bayan Ahsantun, suna goyon bayan Falastinu.
Palestine.
Shi yasa wahengan kuma suka ce, 'yan Hamas suka ce mu ba mu yadda mu yi sulhu da wa ba, Da Isra'ilu ba.
Ahsantu.
Ma'anan shi ne ba mu yadda da Isra'ilu bi unwani gari ba, kasa ba, cikin ƙasar Falastinu ba. In za ta je ta buɗe kasa wani wuri daban, muna tare da ita, amma cikin ƙasar mu ba mu yadda ba, ba mu yadda ba.
Ana ba wai ana tare da ita a manufofinta ba, wato an yarda da haka. In za ta tafi wani waje can.
Ya ta je ta buɗe ƙasa ta je cikin wani ruwa ta buɗe ta, tana da iko ai ta sha ruwan ta abun nan, ta buɗe ƙasar ta waje.
Tsibiri can.
Ba ruwan mu, amma cikin ƙasar mu ba za mu yadda ba. Shi yasa kenan in ba dai a ce mutum zai yi tunani ne ko zai yi istidlalin shi ne da ido na kiyayya ba, ina ganin wannan ababen da wa'in bayin Allah suka ƙirga filwakai Maulana, kowane mutum zai ya kamata ya da abu irin haka. Ba zan yadda ka zauna cikin kasana ba.
Kuma kana yaƙata.
Ahsanto.
Ba wai misali wai ka zo a matsayin bako daga, a'a, a matsayin wanda ka zo ka mamaye ni.
A san ma ba zan A san ma, san ma.
har ma ka ƙwace mu.
Amma in da ka zo ne mu yi zama tare, ka kasance karkashi na, ni dan kasa, kai bako, ba laifi. Na koko mu ma in dai ma kan menene ibaran ga mun iya a yi sulhu muna tare, ko da ma ku zama 'yan kasa, amma kai ya zama kamar ku kun zo ku samu saitara kan mu, ya zama kamar ma mu muka zama tamkar bayin ku ba. Maulana, ba za mu yarda da wannan ba. Eh, to shi sa wannan shine ainihin mawkifin, ya sunan shi, Hamas kan ainihin wannan al'amari.
Na'am.
Muka yi tunani kan wannan mawkifin sunna, zai yi wa tambaya ya zo, shine shin wannan mawkifin da suka nuna nan ba ma'anan shi ne kamar sun yi fito na fito ne, suka yi ilanin yaki tsakanin su da me ke da suna Isra'ila ba?
yaƙi
In ya kasance haka kuma zai yi wa mutum ya ce ashe dai wannan ne addinin shi yayi me ya koya masa wannan addinin musulunci dama kaza ne, kamar yadda dai ake me ake faɗi yau da kullum. A taƙaice,
Na'am.
Musulunci bai ba mutum daman ya yi ƙwace ba. Musulunci bai ba mutum dama ya zalunci wani ba. Musulunci bai ba mutum dama ya cuci wani ba. Kai ya cuci kanshi ma musulunci bai baka dama ka cuci kanka ba.
Allah.
Ya sa naka ne, Allah bai baka izini, musulunci bai baka izinin kai me ba ka ɗauki wuka kawai ka fille yasan ka ba.
Sai a ce maka me yasa, ka ce ai ya tsana ne.
A san ma musulunci bai baka daman wannan ba. Musulunci bai baka daman ranka ne ka kashe kanka ba. Musulunci bai baka wannan dama ba.
Na'am.
Maulana, musuluncin da ya yi tunanin kanka kai ala mustawa fardi, tsakani da Allah ya yake kallon mujtama?
Gaskiyar magana.
Me yasa musulunci ya hana ka cutar da kanka? Saboda cutar da kanka nan illan da za ta kawo cikin mujtama'i ya fi wanda kai kai ma kankan nan ma. Yau mutane da dama in an ga misali in wani ya ga kafin hannunka komai bai afku ba, shi ma zai yi wa yana gani bari ni ma in try gani. Mutum ya kashe kanshi, za a samu wani kuma ya yi me?
Shi ma ya ce
shi ma bari shi ma ya yi. Kaga ana yi ana yi, na farko zai kawo firgita, tsoro cikin ƙasa, zai kawo rashin zaman lafiya cikin ƙasa, zai kawo tuhuma. Saboda me? Zai yi wa ba ka fito fili ka yi ba, za su a ko su wani suka kashe shi ko su wani ne. Kaga zai kawo menene? Matsala ne. Musulunci don ya kulle wa'annan kofofin nan duka, sai ya hana ka kai cutar da kanka ba.
Na'am.
Ya nuna ma kamar ma ya so sin da jikin da menene da kake da shi nan duka ba menene bane, ba naka bane, nawa ne. Sannan ma ya sannan da ka ɗauki ko ba ka fille ba, hatta ko ka ɗauki ne ka yi sata da shi, kai kana ganin ba wanda ya ganka ai, in ji Allah ya ce ranar tashin alkiyama ya tambaye ka.
Na'am.
In ya tambaye ka kai in ka kiya kai ka iya karya, za ka yi kai karya, to zai bari bakin ka yi shiru ya tambayi wa, ya tambayi wannan ya sannan wa'annan gabobin nan zai tambaya, su za su ba da jawabi.
Na'am.
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Ranan da mai iya karyan nan za mu rufe shi ne, mu hana shi karyan, ba zai magana ma ba, balantana a ce yayi me, yayi karya ba.
Mm. Allah. Mm.
Nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim.
Mm.
Ya sannan da ya so shin ko hannayen da aka ɗauki aka yi satan, ko da aka ɗauki aka buga wani, ko da aka ɗauki aka tuci wani nan, tukallimuna, za ta yi muna magana.
Mm.
Ita za ta nuna mana ai ya ɗauke ni yayi sata, ai ya ɗauke ni yayi kaza, ai ya ɗauke ni yayi kaza.
Mm.
Wa tashhadu arjuluhum, sai kafa yana cewa wallahi gaskiya ne Allah, ai ina wajen nan lokacin da aka yi haka.
Mm.
Bima kanu yaksibun, duk abun da suka aikata shi sun faɗi.
Mm.
Allah ya ambaci menene?
Na'am.
Ya ambaci yasa ne, ya ambaci kafafuwa ne, amma dukkan gabobi, ya doke ni ya kalli haramu ido, ya doke ni ya shaki haramu, ya doke ni ya ci haramu, ya doke ni ya ji haramu, dukkan ga sai an yi magana, sai sun yi magana, kuma sai an ba da jawabi, kuma sai an yi ta'ayidi ala mustawa fardi.
Mm. Mm.
Ina ga a ce mujtama'in duka Allah ya ba su haka ruwan dare ga magari.
Mm. Gaskiya.
Maulana, musulunci ba haka ba ne.
Mm.
Musulunci yana wanga tunani duka. Musulunci yana neman a yi zaman lafiya ne cikin zango guda, ba wai a yi zama cikin me ba, cikin tsoro, cikin firgita ba.
Mm. Haka.
Na musulunci na neman mu dukkanmu mu yi zama ne.
Gaskiya. Mm.
Shi yasa musulunci bai sunanci me yake da suna dan wanka musulmi, bi ma'ana me yake da suna yayanka, menene, bi ma'ana babanka ko wani abu ba, bal ya ce ku ƴan uwan juna ne, wanda danwa baya guduwa ya bar dan uwan shi.
Na'am. Haka.
Ku ƴan uwan juna ne,
Mm.
ku ƴan uwan juna ne. Wannan kuma ma a cikin umbrella na musuluncin kenan.
Mm.
Muka fita cikin musuluncin kuma, musulunci ma yana kallon musulmi dan wa dan uwa, ba ma nan shi ne yana kallon fi tarful muqabil ba dan uwa ba.
Na'am.
Na musulunci bai wannan koyarwa sam.
Na'am.
Da Allah yake cewa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum, ba ma nan shi ne tarful muqabil makiyi ba ne.
Allahumma salli ala Muhammad. Mm.
Ashiddau ba ma nan shi ne muna kin juna ba, ba ma nan shi ne mu yaki juna ba, mu yi fada da juna ba.
Mm.
Na Maulana, ma nan shi so kamar ma nan shi ne kowa yayi me, saboda rashin sanin. Kaga akwai wani waƙi guda da mutane suna jahiltan shi.
Mm. Na'am.
Kaga na buɗe shago nan ga ina sai da gwangwanin nido, wani ya buɗe shago nan shi ma yana sai da gwangwanin nido.
Haka. Mm.
Ba mu fito mun yi yaki, mun yi fada da juna ba, amma fil waƙi menene ne?
Mm.
Muna challenges, kamar kishiyoyin juna ne.
Kamar kishiyoyin juna ne. Mm.
Yasa lokacin da ka zama kishiyoyin juna, lokacin wani abu daban yana cikin ya iya zo cikin hankali, shine me kuna ya sunan shi, kuna munafasa.
Mm. Munafasa. Mm. Kuna
Lokacin da aka samu munafasa, zai yi wa mu yi tunani mu ce me wani hausan da zai yi wa yayi nauyin a faɗi
eh kuna kamar kuna tsere.
to kuna racist, kuna tsere.
Mm. Mm.
Shi yasa wani hausan da zai yi wa mu yi tsoron faɗi shine me, kamar kuna fada da juna ne.
Mm. Amma bai eh
Don kai kana me, kai kana neman a zo, kana tallan naka, wani kuma na tallan nashi.
Mm. Mm.
Kana neman a zo wajen ka asi, wani kuma na neman a yi me, a zo wajen shi asi.
Eh. Mm.
Ba
Duk da cewa ba za mu kira shi faɗa ɗin ba, amma yauwa.
ahsantum, Shi yasa na ce muna jin kaman wani yayi nauyi a faɗi.
Eh. Mm.
Shi yasa
Sai da ace ana rige-rige ƙila.
ahsantum, ana riganganto, kaman ana ya sunan shi, To shi yasa ya sunan shi, musuluncin kenan.
Mm. Mm. Ana munafasa ɗin. Eh.
Ba manan shi ne tarful muqabilin nan kai da shi kuna kiyayyen juna ba ne.
Na'am.
Na Maulana, dan Kirista ya fito, kuna gaisa, ku zauna, ku yi fira, ku je suna tare, ku je kaza tare, ku yi rayuwa tare, saboda da ku aka samu kasan.
Mm. Na'am.
In ba shi ba kanan ba kasan nan.
Mm.
Ko? Shi yasa musulunci hatta alakan mutum, Maulana, malumma aqaid suna batun suna wannan basi.
Mm. Na'am.
Hatta ya sunan shi alakan mutum da dabba, alakan mutum da dabba, alakan mutum da sauran ababen da ba mutane ba, akwai shi wadda musulunci ya yi wanga tunani duka. A taƙaice wannan musuluncin nan ba zai ba mutum hanya dama ya yi mai ba, ya tashi ya yaki dan wanshi haka kawai ba. Na amma wannan musuluncin nan yana ba mutum hakkin ya yi mai, ya yi ma kanshi tattali yadda zai iya protect kanshi, kiyaye kanshi ma duk wani hamalatin da zai zo daga ba, zai zo baya, da duk wani tanadi da za a yi wasa.
Duk wasu Mm.
Ya kamata mutum shi ma yi ma kanshi tanadi na me, Na Na kariya, ahsantum.
Kariya.
Shi sa abun da ya kamata mu fahimci ne kan Hamas shine me? Lalle sun yi ma kansu tattali ne na me? Na kariya.
Na'am.
Ba wai su sun tashi ne su yi mai ba, su yaki wani ba. Gabanin a nemi da gabanin a zo a ƙwace musu garin, akwai sunan ba shi ba shi.
Ina Kuwa?
Lokacin da aka ƙwace musu garin nan, shi aka samu wa'annan mutane. To me yasa muke ce kamar su 'yan ta'adda ne? Lokacin da ba a tuce ni ba, ba a ji na yi magana ba, to bayan an tuce ni in shiru?
Ina.
Na in dai wannan ku kuke nufi da menene musulunci yaki ne, irhabi ne, to dai wannan ne musulunci za ta amsa wannan suna. Amma kuma fil waqi ba haka ba ne. Saboda ko ku a hankalinku ba za ku yadda kamar me in an tuci mutum kai nemi hakkin shi ba. Ko ku aka tuce za ku nemi hakki. Tarihin ku na nuna wannan. Annabi Talut da muka karanta tarihin shi zama da suka wuce, ya zo yayi yaƙi da Jalut saboda wane ne? Saboda a ƙwace, saboda ana a nemi muku filin zama.
Sosai, sosai.
Lokacin ana ganin ku menene, mazlumai ne. Shi ta taƙaice abun da muka faɗin, Alkur'ani yana yadda da shi ko ba zai yadda da shi ba?
Na'am.
Mutum zai yi wa mu surutu muka yi, mu tambayi Alƙur'ani. Kai kuma da kake cewa kamar su wani 'yan tahadda ne su, Maulana, kalli Alƙur'ani. Qur'ani ya yadda mutum ya yi ma kanshi, ya yi tattali domin ya kiyaye kanshi, ko Qur'ani bai yadda ba? Allah madaukacin sarki yana faɗi mana a cikin Suratul Anfal aya na 60 zuwa 62.
Na'am.
Allah madaukacin sarki yana cewa ni aya 60 zuwa aya 62: Wa a'iddu lahum ba mastata'tum, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun.
Haka.
Allah madaukacin sarki yana cewa wa a'iddu lahum mastata'tum, ku yi tanadi daidai gwargwado, ku musu tanadi daidai gwargwado.
Na'am.
Kuma suwa tanadi daidai gwargwado? Ƙarshe ayan ta tabbatar da suwa take nufi da wannan, amma a gurguje shine makiyanku.
Tanadin me?
Ku yi musu tanadi, ku yi ma makiyanku tanadi Ahsantum, amma tanadin me?
Na ƙarfi. Ahsantum.
Kowa ku musu tanadin ƙarfi.
Na'am.
Maulana, in muka ce kowa, shin manan shi ne asliha na yaƙi? Shin manan shi ne mu tara runduna na yaƙi? Shin manan shi ne mu tara menene, wukake ko bindigogi ko kaza kaza na yaƙi haka kawai? Wannan shine manan kuwa? Ko dai a'a, kuwan tana ɗauka ma'ana ausa min manal kuwa irin wanda mu muke tunanin shin nan. Filwaka yana ɗaukan ma'ana ausa minhu.
Na'am.
Shine me minha kuwa.
Bai tsaya iya wannan ba.
Eh, ahsantum, bai tsaya wajen ba. Shi yana ɗaukan ma'anan menene? Ku nemi ilimi. Yana dokan ma'anan ku ne ku yi aiki, hatta aikin fita, aikin mechanic ku yi, kai hatta aikin baba ku yi.
Kere-kere.
Kere-kere, aikin dunki, kai aikin da in dai aiki ne ku koya, ko na yi ku duka ku koya, duk yana dokan wannan ma'ana. Sannan kuma Wannan a sosai.
har asliha.
Sannan kuma wannan asli, amma ba she ma kun je kun sai ba na ku da kanku ku ƙera, ku iya yi.
Ku yi makamanku.
Ahsantum. Ba lokaci mu iya mu ambaci, in ba haka ba, zamanin Annabi an zo an ba Annabi labarin cewa ko wani abun nan na yaƙi da an kai mutanen Yaman suka yi sha, Annabi ya yi kai caji a duba yadda ake yi, in zai yi ma a sayo.
Na'am.
Menene? Saboda me? Ba don Annabi yana neman ya yaƙi wani ba.
Na'am.
Na ba don wannan ba sam. Shi sa a taƙaice, saboda ya kiyaye kanshi, mutane nawa za su yi su tashi su afka muku. Shi sa a taƙaice, in aka ce kuwa, kuwa ba manan shi ne kawai menene takubba na yaƙi ko kayan yaƙi da sauransu irin wanda muke gani ba, na ba wannan kawai ba.
Duk abin da zai alamta cewa kuna da ƙarfi.
Ahsanta, duk abun da zai baku kudura.
Eh, ko da har iktisadi duk zai shiga ciki, har tattalin arziki da ilimi.
Sosai. Duk sosai sosai sosai. Bal shi ne ma babba.
Ahsantum.
Shi ne ma babba. Wanda ayan da kanshi ya tabbata ya nuna wannan.
Ahsantum.
Ya zaka ya ambaci wannan, mun ambaci.
Ahsantum.
Kisa a taƙaice duk abun da zai baku kudura, duk abun da zai baku kudura, ku yi me? Ku zai baku kuduran da zai bari ku samu nasara. Ku yi me? Ku ne ana yana zama kuwa.
Na'am.
Kisa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku nemi wannan abun nan.
Mm. Iya gwargwadon yadda za ku iya.
Ahsantum.
Mm.
Muka tambayi ayan nan, menene hadafi na neman wannan kuwan nan, wannan ƙarfin nan?
Ahsantum.
Ƙarfi na yaki, ƙarfi na runduna, ƙarfi na sojoji, ƙarfi na iktisadi, ƙarfi na arziki, ƙarfi na kaza, dukkan ga me yasa muke nema, menene hadafi?
Mm. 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 Mhm.
Qur'ani yana nuna mana kamar me, ba hadafin shi ne ku yi istiglali kan ƙasashen mutane ba, ku je ku yi ƙwace ko ku yi ta'addantum, ko ku yi ta'addanci ba, ko ku je ku yi sata ba.
Yawwa. Ko ku yi ta'addanci ko a'a. Sam sam sam. A'a.
Na ba hadafin kenan ba. Wa inna ma hadafin shine me?
Turhibun. Mm.
Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum.
Aduwwallah. Allahu akbar.
Hadafin nan kenan.
Na'am.
Hadafin nan ne ku tsoratar da
Mm.
makiyan Allah, haka kuma makiyanku.
Maƙiya Allah. Mm. Allahu akbar. Ya zamanto kun tanadi wani ƙarfi, ya zamanto a ganku da imkaniyat, a ganku cewa kun ci gaba, a ga cewa kuna da wata izza ta musamman, wata ƙudura ta musamman, iktidar, yadda zai zamanto maƙiyin Allah zai ji shayinku, maƙiyinku zai ji shayinku, maƙiyin Allah zai ji tsoron yin ta'addanci ga addinin Allah.
Na ahsan, sosai sosai. Zamanin annabi, bayan an yi yaƙin Ahzab, in ban mance ba,
Na'am. Na'am.
constitution da Allah madaukacin sarki ya aji masa habbai shine hatta in kun gamu da kafirai
Mm.
kada ku waiga.
Allahu akbar.
Lokacin ma sai ya zama duk wanda ya waiga,
Mm.
wa man yuwallihim yawma idhin, wadda ya waiga, in ji Allah ya ce wa'annan mutane makiyan Allah ne, kafirai ne.
Mm. Mm.
Lokacin annabi ya aje musu constitution, in kun ga kafiri yana zuwa, ko da kai wani siriri ne, ba maco ba, ba mai ƙarfi ba, ka tada kafaɗu, ka tada kafaɗu, ka turo ƙirji,
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Alamar yawwa.
saboda kai kana da ƙarfi.
Allahu akbar.
Wannan duka siyasa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ka duba da annabi ke so ya nuna mana kamar lalle shi yayi shirin wa'annan ababa, shi ya tattara wa'annan ababa.
Mm.
Ka duba annabi da wanda za a shigo cikin Fatu Maka, da za a shigo a yi fatu, sai annabi ya ce ku hau tuddan nan, ku kunna wuta, kunnan ku shigo ta hanya kaza, ku bi ta hanya kaza, ku bi ta hanya kaza, ku bi ta hanya kaza, ta yanda mutum yana cikin Makkatul Mukarrama duk inda yake neman ya bi ya gudu duka zai yi me?
Sallallahu alaihi. Mm. Mm. Mm.
Zai tarar da akwai mutane shigowa wajen musulmai.
Mm.
A shi sa suka ce ka mutane na fito ina kasa na sage wani mutane na fitowa.
Allahu akbar ta ƙasa.
A shi a fil waqi ba haka ba ne.
Allahu akbar. Mm.
Sannan ga tuddan nan kuma tudun, ai ya sunan shi Makka da kanta kaman sha'ab ne, kaman tana ya sunan shi kaman dai tana sakiyan tuddai ne a santum saunoni ko to shi sa saunuka bosh.
Mm. Duwatsu. Mm. Mm. Duwatsu. Mm. Mm. Tsaunuka. Mm.
To shi sa ya sunan shi yana sakiyan, yasa wa'anda ke cikin tudun nan, wa'anda ke cikin garin, da ka fito cikin gidan kana kallon tuddan nan ne.
Mm. Mm.
Shi sa kaga menene ne wuta, kuma dukkan sun ji annabi wasu kunna wuta.
Mm.
Kaga dai daga cikin uslubi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaya daga cikin misdakin a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin kenan.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Ku nuna musu kuna tunani, kuna da hankali.
Mm.
Daya daga cikin mu nuna mutane kamar lalle me a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin shine mu nuna mu mutane muna me, muna bayan juna, muna da wahda.
Mm. Mm. Haka. Ƙwarai kuwa.
Wadda yau wahda cikin musulunci abu ne, muna da haɗin kai.
Muna da haɗin kai.
Yau haɗin kai cikin musulunci shine wani abun da kamar mun masa babaye.
Mm. Waliyadu billah. Waliyadu billah.
Shi sa dai daga cikin masadik na a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin shine ku me nake da suna duk wani abun da zai baku haiba a idon wa, a idon maki.
Na'am. Na'am. Maƙiyin Allah, maƙiyinku. Mm.
Saboda haiban ya bari me zai baku kwarjini, ya bari me shi yana tsoron ku.
Allah. Mm.
Shi sa duk abun da za ku yi ku samu kwarjini, ku yi ƙoƙari ku yi me, ku aikata shi.
Mm. Ahsantum ga wata malam.
Hayyakum.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah za mu dasa aya, insha Allah sai kuma zama na gaban Allah yadda Allah ya saka alkhairi. To insha Allah mu masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, nan za mu dasa aya. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.